Kundin Hausa Novels.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maza biyu, babi na 32. Matar da yake aure, ita zuciyata ta mutu ta makance da tsananin ƙaunarta, wanda shine yake bani ƙarfin gwiwa har na tsunduma cikin rijiyar soyayyarta, wanda daga baya ya zagaye ya aure ta, wanda yanzu haka take ɗauke da cikinsa. Tuna hawaye suka soma zarya a ƙwayar idon Kairatu, wanda take ta mance da cin amanar da ya yi mata, tausayin Mansur ya lulluɓe mata zuciya, ya yi mata bargo. Kallon Mansur take yi tamkar a mafarki. Da wani zai sanar mata da cewa Samir zai yi wa Mansur haka, ba za ta taɓa yarda ba. Sannan sanin Mansur mutum ne da ba shi da wasa ko zolaya ya sa ta ƙara gaskata kalamansa. Ta dafa ƙirjinta da ke barazanar tarwatsewa, muryanta na rawa kamar mai jin sanyi, gumi kuwa ko ta ina karyo mata yake yi, ta ce, "Ko wannan shine dalilin da ya sa tun da ya aure ta yake kulle ta a ɗaki? Wannan dalilin ne ya sa yake rufe ta a sama, baya so kowa ya ganta, baya so tana saukowa?" Idanuwan Mansur suka yi jajir, ya ce, "Wannan shine dalili, Kairatu. Zuciyata na ƙaunar Dina, Samir ya yi min katanga da ita. Sai dai a cewarsa idan ta haihu zai sakar min da ita. Sai dai ban gaskata hakan ba tun da ya nuna min ƙarar santa yake yi, na tabbatar yaudarar ta yake yi da mahaifinsa da ya tilasta su a kai." Wayarsa ce ta soma ruri, tuni Kairatu ta daskare a zaune, wani irin yanayi take jin kanta, shin farin ciki ne ko akasin haka? Idan farin ciki ne, bai wuce farin cikin ta samu abokin da za su taru su yaƙi Samir ba. Tabbas kenan yanda za ta yi da cikin da ke jikinta take yi a kan iyayen Samir su san da cewar na ɗansu ne. Ƙyamar da mahaifiyarsa ke yi mata, ta san cewa ɗanta ne ya keta mata haddi. Lamshe ido Man ya ganin Dina ce, ya kalli Kairatu ya ce, "Dina ce take kirana." Kairatu ta lamshe ido ta jinjina masa kai ya ɗauka. Ya saka wayar a loudspeaker, shashshekar kukanta ce ta bugi kunnuwansa wanda ya sa gabansa take ya faɗi. "Yaya Man, shi ne baka kira ni ba ko? Ko har ka haƙura da soyayya ta ne ka bar masa ne? Tun daren jiya ban sake jin daga gare ka ba, na shiga matuƙar damuwa, ina ta expecting kiranka. Baka kira ni ba." A shagwaɓe take maganar tana kuka, wanda hakan ya sa zuciyar Mansur ƙara narkewa, ya ce, "Come on, ba na ce ki daina kuka ba? Kin kuma yi ma alƙawarin ba za ki sake yin kuka ba? Yanzu me kike so? Faɗa min me ke faruwa." Bubbuga ƙofar Samir yake yi tamkar zai ɓalle, Mansur da Kairatu suna jiyowa. Ta ƙara fashewa da kuka, "Idan ka ga na daina kuka, ka yi sanadiyar bari na gidan nan yaya Man, in dai ba kana so ƙaunarka ta kashe ni ba." Ta rushe da kuka tana tsaye a jikin ƙofar cike da shagwaɓa. Take maƙale da waya tana bubbuga ƙafafuwanta. Samir na jiyo ta, zuciyarsa na ta farfasa, yana riƙe da abincin, wato da Mansur take waya take faɗa wa waɗannan kalaman. "Ki yi shiru, ki faɗa min kukan na menene, kin ci abinci?" Da girgiza kai. Kamar yana ganin ta tace, "Ka zo kawai, ka zo, ina son ganin ka." Gabansa ne ya faɗi, "Ta yaya zan zo? Kina so na zo na ganki zuciyata ta buga? Na ganki gidan amini na a matsayin matarsa?" Ta fashe da kuka mai ciwo, ya ce, "It's okay, zan zo." Ya datsa wayar. Zuciyarsa na ta farfasa, idanuwansa suka kankance, ya kalli Kairatu wanda tausayin Mansur da Dina ya gama gauraye jinin jikinta ya haɗe da fansar da take so ta ɗauka a kan Samir, ta ce, "Yanzu mai kake so na yi maka?" "Ina so ki je gidan Matawalle da cikin jikinki ga iyayensa, ki nuna musu abin da ɗansu ya yi miki. Ina so hakan ya kasance yadda zan samu damar yaƙarsa, ya sakar min muradin zuciyata." Gaban Kairatu ya faɗi, leɓanta na ƙasa yana rawa, ta ce, "Man, idan na je da cikin kana ganin za su amince da hakan take? Me kake ganin zai biyo baya?" Ya miƙe ya zura hannuwansa cikin aljihunsa ya ce, "Ke tunani, shawara ce, hakan da zaki zai ceci abin da ke cikinki da kiransa shege da duniya za ta yi, sannan zaki ceci tawa soyayyar daga mutuwa, don tabbas idan ban samu Dina ba mutuwa zan yi. Zan tafi, tana son gani na, gidan zan tafi." Mamaki Kairatu ke yi, Man zai je gidan wajen matar amininsa? Bai ce mata komai ba, ya nufi hanyar fita. Falon suka yi kicibis da Surayya aminiyar Kairatu, wanda ganin Mansur ya sa ta cika da mamaki da al'ajabi. Ya wuce ta Ya wuce ta shigo, Umma ta fito daga ɗaki ita ma bakinta ɗauke da tambayoyi. Suka tsaya akan Kairatu wanda kanta ya kulle take tunanin yadda za ta tunkari gidan Matawalle da cikin da ke jikinta na Samir. Suraya cikin ƙosawa ta ce, "Wai tsaya, muna sauraron ki, kin yi shiru. In ji dai Samir ba wata yaudarar ya ɓullo miki da ita ba, dan na ga Mansur ya fita kuma amininsa ne, abokin cin mushensa." Murmushin takaici Kairatu ta yi da Surayya ta san me Samir ya yi wa Man da bata ce haka ba, ta nisa ta ce, "Ku zauna." Ta rabka tagumi, dukkansu suka zauna jigum-jigum. Samir wasu makullai ya yi amfani da su wajen buɗe ɗakin kasantuwar Dina bayan ta rufe cire key ɗin ta yi, tana tsaye jikin bango ta ɗora wayar a ƙirjinta tana sauke numfashi. Gashin kanta a hargitse ta ji ya bankaɗo ƙofar ya shigo, ta yi saurin kallonsa. "Me ka shigo yi cikin ɗakina?" Ta ce a kausashe. Kallonta yake cike da ɓacin rai da kishi, wato wayar bayan ta yi rungume ta ta yi a ƙirjinta. Ko kwaɗumin Mansur ɗin take ji a cikin wayar. Ya matso dab da ita cike da dabara, gabansa na faɗuwa, ɗauke wayar daga ƙirjinta, jikinsa na rawa ya ce, "Na raba ki da wayar kenan har abada, ba zai yiwu da aure na akan ki kina waya da ƙaton banza ba. Kar ka sake cewa yayi man ƙaton banza, sai dai in kai ne ƙaton banza mace amana." Ya ɗaga hannu a zafafa zai sauke mata mari. Take ji hannunsa ya ƙage. Kasawa ya ita kuwa ganin haka ta rintsa idanuwanta tana jiran saukar mari, ta ji shiru. Hakan ya sa ta buɗe idanuwanta hankali ta ga yadda hannunsa ya tsaya ya dunƙule hannun, ta ce, "Da ka sauke min marin da kai niyya, idan ka yi min zan samu sassaucin wutar ƙaunar Mansur da ke ruruwa a cikin zuciyata. Ka sani, ka yi kuskuren auren wanda zuciyarta tuni ta mallaka wa wani ita. Ni da kake gani gangan jikina kake aure, amma ruhina da zuciyata da nutsuwata da farin cikina suna tare da Man." Kalamanta ke barazanar tarwatsa masa zuciya. Idan ya ci gaba da tsayuwa tabbas zuciyarsa za ta makance ya aikata mata abin da bai niyya ba. Hakan ya sa ya juya cikin sauri, zuciyarsa na ta farfasa. Ta bi bayansa a guje tana kuka, "Kuma wallahi sai ka bani wayata, bana son ka, ka bani wayata." Bai ko saurare ta ba suka nufo falon da Momi ke zaune da Afnan da ta shigo. Mansur ne ya sako kansa cikin falon, gabansa na faɗuwa. Cak Dina ta tsaya, ganin Mansur ya sa ta ji wani sanyi a cikin zuciyarta. Ta kafe idanuwanta a kansa ko kiftawa ba ta yi, cike da takaici Samir bai san da Mansur ba ya ce, "Momi, da aure na Dina take waya da Mansur, to ba zan yarda ba. Dan ina jin tattaunawarsa akan zai zo gidan, idan ya zo wallahi sai na illata sa." Harsan sa ne ya sarƙe yana juyawa ya ga Dina na kallon Mansur, tana murmushi tana share hawayenta. Ajiyar zuciya Mansur ya sauke, ganin Dina ya sa ya mance duk wani ɓacin rai, duk da cikin damuwa da kuka ya ganta. Amma ganin fuskarta kaɗai ya kore masa duk wani baƙin ciki. Ya juya ga Samir da ke jifansa da wani irin kallo mai cike da takaici. Ya yi kwafa, Mansur ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce, "Gani Samir, ka illata ni, idan ka illata ni menene ribar ka a ciki? Idan ka illata ni baƙin ciki na ɗaya, Dina za ta rayu a gidanka na har abada, za ta rayu baƙin ciki domin na san mai goge soyayya ta a cikin zuciyarta sai Allahn da ya halicci zuciyoyinmu ya kafa mana ƙaunar juna. Kai ɗin kutse kai a cikin rayuwarmu kan rusa mana farin ciki. I'm sorry, na zo har cikin gidan matar aurenka, but ina da right ɗin zuwa tun da har gobe ni ɗin yaron daddy ne." Yana magana yana murmushi, kalaman Mansur tamkar kananzir da ashana suka zame wa Mansur. Suka zame wa Samir, zuciyarsa na ta farfasa ya ce, "Ina da damar da zan sa a kama ka a rufe ka domin ka shigo min har gida wajen matata bayan wayar da ka gama yi da ita. Don haka ina mai shawartar ka da ka gaggauta barin gidan nan kafin na ɗauki mummunan mataki a kanka." Idanuwan Dina ne suka rufe, bata san lokacin da ta riƙo hannun Mansur ta miƙa wa Samir ba. "Gashi ka yi yadda za ka yi da shi, ka kashe shi, ashe bayan cin amana ma za ka iya kisan kai? Ko da yake ban yi mamaki ba Samir, duk wanda ya shiga soyayya irin tawa da Man zai iya kisan kai, to ka sani na dawo ne na haife wannan shegen abin da ke cikin cikina." Samir idanuwansa ne ya rufe, ya ɗaga hannu ya zabga wa Dina mari, wanda take Momi da ke tsaye a gefe jikinta na tsima. Ta ɗaga hannu ta sauke masa a fuskarsa tana huci.
Wani irin mutum ne kai? Kana da hankali? Duk girman laifin da Dina za ta yi maka, kada ka kuskura ka ɗaga hannunka a kanta, musamman yadda yanzu take ɗauke da juna biyu. Kamare ta, kamare ta inda ta fi kamare ta inda ta faɗi ta mutu fa. Afi ce ta riƙo hannun Afnan. Afi ce ta riƙo hannun Dina a sanye ta ce, mu je ciki. Dina, ki daina wannan kuka, ki duba halin da kike ciki, kin ji? Hawaye na gudu a idanuwanta, ta kalli Samir da ke dafe da fuskarsa ta ce, wannan marin da ka yi min ya ƙara min ƙarfin gwiwar rabuwa da kai, don ba zan taɓa zama da kai kana duka na ba. Sannan na ƙara tsanarka kuma ba zan taɓa son ka ba, kuma da zarar na haihu dole ka rabu da ni. Tana magana tana kallon Mansur wanda tuni idanuwansa sun ƙanƙance da tsananin ɓacin rai. Yau da yana da dama sai ya hukunta Samir, ko da da ya kasance Dina matarsa ce. Amma shi yana son ta, kuma ya sani dole ne zai rabu da Dina ya bar masa ita ya aura ko baya so. Juyawa kawai ya, jikinsa na rawa, jijiyoyin kansa ne suka firfito a goshinsa, da ƙyar can ƙasan makoshi ya ce, Momi, sai an jima. Takaicinsu ga baki ɗaya ya hana Momi amsawa. Zama ta ta dafa kanta a kujera cike da ɓacin rai, cike da masifa ta ce, a haka ne kake tunanin za ka ja ra'ayinta ta zauna da kai ta mance da soyayyar amininka bayan kana tare da bakar zuciya kuma baka jin shawara? To ka sani duk sanda kake yi wa matarka, idan baka yi hankali ba, kana ji kana gani za ta kubce maka ta koma hannun amininka. Ba ni da yadda zan yi Samir. Da ƙyar ya motsa ya zube a ƙasa ya dafa kansa cike da dana sanin marin Dina da ya yi, wata soyayyar take fuskarsa. Ya kalli sama, ji yake kamar ya je ya rungume ta ya mantar da ita Mansur, ya kafa tasa soyayyar. Kamar mahaukaci haka ya miƙe, jikinsa na rawa. Momi ta daka masa tsawa. Ina za ka je? Me za ka je yi? Ko za ka je ne ka ɓata sauran aikin? Muryansa na rawa kamar zai kuka ya ce, zan je ne na bata haƙuri, zan je ne na lallashe ta. Abu ɗaya shine zai sanyaya mata zuciya shine ka cire SIM card ɗin jikin wannan wayar ka canza wani ka bata, ba za ta gane ba tunda ba karatu ta yi ba. Kaga babu yanda za a yi ta ci gaba da waya da Mansur bayan da aurenta a kanka. Sannan ko me za ta yi ka kawar da idanuwanka. Ya jinjina kai cike da gamsuwa, jikinsa na rawa ya ce, bari na je na siya mata wani SIM card ɗin. Zan sa mata kati sosai, zan tura mata abubuwa, daga nan zan biya wajen Daddy. Momi ta jinjina kai, tausayin ɗan nata ne ya cika mata zuciya, ta bisa da kallo har ya fice daga falon. Sannan ta yunkura ta miƙe tana kwalawa mai aikin ta kira. Zama ya yi cikin mota ya numfasa cike da takaici. Samir ya dafa stiyarin motar yana jujjuya hannunsa. Dina, why? Me yasa kika yi abin da na mare ki? Ina son ki, ina son ki, san da nake yi miki yafi wanda man yake yi miki. Please ki tausaya wa zuciyata, ki so ni. Yanda Daddy zai bar ni ba zai matsa min na sake ki ba. Ya cije leɓensa, Kairatu ce ta faɗo masa a zuciyarsa, ko dai alhakinta ne. Dole gobe idan ya nutsu zai neme ta su je wani wuri ya roƙe ta gafara, sannan ya ba ta miliyoyin kuɗi yadda za ta gudu ta bar garin. Ya yi wa motar saki, zuciyarsa cunkushe da tunani. Nabiha da Rufaida suna zaune sun yi tagumi a falo suna kallon kwalaben da ke zuba a falon. Babu kowa, duk sallamar da aka yi babu wanda ya amsa musu. Tima ɗan Maliki tana can ciki, ba su kuma yi yunƙurin shiga ciki ba, kamar an jeho su ya shigo falon, dukkansu a tare suka yunƙura suka miƙe. Kallon Rufaida ya yi fuskarsa babu walwala ce, me kuke yi a nan ke da Nabiha? Yadda ya maganar ba ƙaramin firgita Rufaida ya yi ba, ta dafa ƙirjinta da ke harba ta ce, yayi man, mun ɗauki kimanin awa 1 da zuwa, ga flask nan breakfast ne Momi ta ce na kawo muku kai da Anti Fatima. Ya kalli kulolin da ke gabansu jere guda biyar ya girgiza kai ya ce, ba ma buƙatar wani breakfast. Fitowa Tima ta riƙe da hannun ƙawarta Lubiya, tana sanye da wani wando iya gwiwarta. Ya matse ta sosai da riga half vest, idanuwanta jajir take kallon su. Ta ja dogon tsaki ta ce, me waɗannan 'yan matan suke yi a nan? Su waye waɗannan? Tana nuna su tana yatsa na fuska, muryanta a buge, ransa ne ya ɓaci ya ce, ubanki suke yi a nan, ‘yar marasa tarbiyya. Uban me wannan take yi min a gida? Ba na ce jiya ku fitar min daga gida ba? Me ta zo yi da safiyar nan? Kuma yar min da gida mashaya. Shekeketi take kallonsa idanuwanta a shanye ta ce, mashaya tun da ka auri ‘yar mashaya, ai ka san dama dole gidanka ya zama mashaya.
Kuma kai ɗin ma ai mashayi ne, na gani wancan kutakar da kuka kwana kuna waya da ita, da aurenta ko aure kan aure za ku yi. Ya ɗaga hannu ya zabga mata wani gigitaccen mari, jikinsa ne ya kama rawa, ya ɗaga hannu zai kai mata wani ya ce, "Kar ki kuskura tashancinki ya sa ki yi gigin zagin Dina, kina ji na ko? Dina ta fi ƙarfin zagi a wajen ubanki ma ba ke kanki ba, mara daraja irin ki ba. Kuma kina ji kina gani zan auro mai daraja 'yar gidan masu daraja na kawo ta gidana na yi waje da ke." A gigice take kallonsa, zuciyarta na ta farfasa, ta ce, "Sauran aminin naka da ya ci ya rage ya kunsa mata ciki zaka auro? Ai kamata ya ka auri yarinya ɗanyen jini wanda wani bai taɓa ta ba man, wanda wani bai taɓa ta ba. Sai sannan ka cika cikakke." Takaici ne ya sa ya zara bel ɗin jikinsa ya soma zuba mata, idanuwansa a rufe yake, dukanta ta ko'ina yake yi saɓanin baƙin ciki da ya ɗaga hannunsa ya kai wa bakinta naushi. Take bakinta jini ya soma zubowa, ihu take. Lubiya ta koma gefe ta ciro wayarta a jakarta, jikinta na rawa ta soma kiran layin momin Fatima. Tana faɗa mata tana jiwa ihunta. I'm sure gobe ba gobe, I'm sure gobe ba ni ba. Wani ma ba za ki yi gangancin faɗa masa magana irin haka ba Fatima. Nan da nan bakinta ya kumbura, fuskarta duk ya tara mata jini, cike da tsoro Rufaida ta ce, "Yaya kana kallon ɓarnan da kai?" Ya juya ya kalle ta. Ya juya ya kalle ta ya sha a ƙasan tiles, jini na zuba a bakinta, bai ce komai bai ce, "Ku kwashe kulolin nan mu tafi. Shi ma Samir kotu zan kai sa. Marin man Dina da ya yi. Duk da aurensa a kanta, amma tabbas wannan marin bai ci bilis ba. Idan kuma ban kai sa kotu ba to tabbas dole na rama mata marin da ya yi mata." Jikinsa na rawa yake maganar kamar mahaukaci. Nabiha kuwa tuni zuciyarta ta kai kololuwa wurin ɓaci, wai wace ce wannan Dina da soyayyarta ta rikita yaya man lokaci ɗaya bayan da aurenta ma. Haka suka kwashi kula suka fita suka shiga motarsa, a haukace yake yi wa mai gadi fon, motarsa na fita motar gidan ɗan Maliki tana shigowa. Mahaifiyar Tima duk fan ɗin da take zuba masa ko gezo haka ya ɗiba a guje gida da su. Shiru Momi ta yi bayan ta gama bawa Samir haƙuri, dan daga Plaza da kamfanin gidan su Mansur ya je ya kai ƙararsa, tare suka shigo da su Nabiha. Cikin sauri Rufaida ta shigo. Daidai Samir ya miƙe, "Momi, ni zan tafi gida." "Ka yi haƙuri Samir, kaji? Zai kiyaye matarka dole tun da dai ba sakinta kai ba. Bari idan ka sake ta sai ya neme ta." Ganin Mansur ya sa Momi ta ɗaura fuskar ta tammo, shi ma ganin Samir ya sa ya ji ransa ya ƙara ɓaci, bai wata wata ba kamar zai wuce sa. Ya ɗaga hannu ya zabga masa mari, Momi ta zabura. "Lafiyanka Mansur, ko ka haukace ne? Ka bi matarsa ta sunna da sunan soyayya, ka shigo ka same sa tare da ni kuma ka zabga masa mari, me matsalar ka, ko ka sha giyar ne?" Samir kuwa kamar mutum mutum yake kallon Mansur, ya kasa kwakwaran motsi, mamakin ƙarfin hali irin na amininsa yake yi. Yau shine man ya zabga wa mari, wani kallo man ya yi masa. Sannan ya ce, "Kana mamakin wannan marin ne? To ka sani dama cikin biyu ne, ko na rama wa Dina marin da ka yi mata, ko kuma na kai ka kotu a bi mata kadin marin da ka yi da ciki a jikinta. Ai ko da ka aure ta kai ɗin ba ubanta ba ne." Kallon kallo Rufaida da Momi suke cike da mamaki. Au, ya mare sa ne saboda ya mari Dina? Ya tabbata Mansur ya je wajen matar Samir kamar yadda ya faɗa masa. Momi kasa magana ta yi, falon shiru kawai ya yi. Samir ya yi murmushi ya ce, "Ka ci darajar Dina, tana son ka, ni kuma duk wanda Dina take so zan ɗaga masa ƙafa saboda ina son ta. Ni ma ina son farin cikinta. Da ni ma na rama marin da ka yi mun, ko na miƙa ka kotu ka biya ni diyyar marina da kai babu dalili. Da darajar soyayyar yaranta da aminta. Yaranta da aminta. Duk da amintarmu ta daɗe da watsewa, kuma ka jira ni ka gani shin Dina za ta zama mallakinka?" Yana maganar yana dariyar mugunta. Take kalaman Fatima ya dawo kunnuwan man na cewar Samir ya riga ya ci saura. Zai maida masa, zuciyarsa na ta farfasa ya tuɓa rigarsa. Ganin haka Momi ta cafke sa tana faɗin, "Rufai da ke kira min dadinku, ni ban yarda da tafiyar kwakwalwarsa ba, tabbas soyayya ta sa kwakwalwarsa ta taɓu. Samir, ka je gida kaji, ka gaida Hajiyar, zan zo, ka yi haƙuri." Samir ya wuce sai yana masa wani kallo.
Rufaida ta ɗauko waya kenan kiran Hajiya ɗan Maliki ta ga ya shigo, jikinta na rawa ta ce, Hajiya ɗan Maliki surukar Yaya Manci take kira. A sanye Rufaida ta yi maganar don ta san kwanan zancen, tana girgiza kai ta fice daga falon. Mami kuwa waya na kunnenta tana zabga salati tana faɗin, "Ga mu nan zuwa, ga ni nan Hajiya." Ta kashe wayar kawai ta saki Mansur da take riƙe da shi. Ta rushe da kuka ta ce, "Ni dai na shiga uku, wace irin masifa ce wannan? Mansur, kana da lafiya kuwa? Yaushe kwakwalwarka za ta daina gaya maka ƙarya?" Cikin ko'in kula ce, "Sai ranar da na mallaki Dina." Yana ƙoƙarin saka rigarsa, wani takaici ne ya sa Momi yin zaman dirshan tana ƙoƙarin kiran Daɗi. Bayan sallar magariba, Daɗi na sanye da baƙar jallabiya, Samir na zaune gefensa ya buga tagumi. Dina ce cikin zuciyarta ya kasa shiga ɗaki. Dina ce cikin zuciyarsa ya kasa shiga ɗaki ya same ta, tsoron abin da za ta yi masa yake, yana so ya lallashe ta ya nuna mata girman ƙaunar da yake yi mata a cikin zuciyarsa. Dadi ya nisa ya ce, "Kira min Dina." Dadi na riƙe da wata takarda. Sai da gaban Samir ya yanke ya faɗi ya haɗi wani miyau mai kauri, jikinsa na rawa ce, "Daɗi, me za ka yi mata? Daɗi, kada ka raba ni da Dina, Daɗi." Me wani kallo Daɗi ya yi masa ya ce, "Ka kira min ita na ce." Ya taka masa tsawa ya miƙe ya nufi sama, jikinsa na rawa. Hajiya Zinariya teapot ta ɗora a kan tire ta fito daga kicin ɗin. "Lafiya, na ji hayaniyar ka kai da ɗanka?" Maganar ta ce ta sarƙe ganin Umma da Kairatu da Momin Ruma sun shigo a tare. Fuskar Umman Kairatu babu annuri, Daɗi na ganin su. Ya faɗaɗa fara'arsa ya ce, "A'a a ‘'yan ƙannena ne yau suke jin ziyara har da ‘'yata Kairatu." Suna haɗa ido da Kairatu ya ga cikin da ke jikinta ya tsufa, ya saurin zare gilas ɗin da ke idon sai ce, "What? Kairatu bayan ta bar gidan nan aure aka yi mata bani da labari?" Kairatu ta ce cikin ranta, aure koko cikin ɗanka da ke jikina wanda ya yi yunƙurin fitar min Allah bai yi ba. Momi gaba ɗaya a ruɗe take ganin fuskokinsu ta san babu lafiya ta ce, "Ya kuka tsaya, ku zauna mana." Momin Ruma ta zauna, Umman Kairatu ta zauna tana murmushin takaici ta ce, "Ba aure ta yi ba, yaya Matawalle, ranar wanka ce ba a ɓoyen cibi." Ya yi shiru yana kallon ta ce, "Ina sauraron ki, me ke faruwa? Na ga kamar akwai matsala." Kairatu gabanta ne ya tsananta faɗuwa, addu'ar ta kada a samu matsala su kyaminca da cewa ɗansu ne ya yi mata ciki, ya kuma auri budurwar amininsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Kar ku manta, ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata.
Na gode.
Ga wani sabon sirri kuma fa da na saba zuwa muku da shi, da wannan wani sirri ne na daban mai suna sakurma surutu. Ina matan da suke complain cewa mazajensu ba su taɓa ba su kyauta ta ban girma da kuma kambamawa ba. To ga kankat. In dai har kika yi amfani da wannan matsi, tabbas sai mai gida ya baki kyauta ta jinjina a gare ki. Domin wannan matsi yana matse gaban mace ta koma tamkar budurwa. Sannan zai saukar miki da ni'ima ne nan take ki ji ƙeshar kaf da ni'ima. Sannan kuma yana saka gaban mace ya dinga ƙamshi a koda yaushe, wanda ko da pant ɗinki kika cire za ki ji yana ƙamshi, maimakon ki ji yana wani ƙarni-ƙarni ko yana bashi-bashi, sai dai ki ji yana tashin ƙamshi na musamman. Sannan kuma yana maganin sanyi, yana saukar da ni'ima. ‘Yar uwa ki jarraba wannan. Ina masu complain da kan cewa mazajensu suna complain akan cewa ba sa gamsar da su ta ɓangaren kwanciyar aure, ko kuma suna bushewa a lokacin da mazajensu suke saduwa da su, ko kuma ni'imarsu tana ɗaukewa. To ga kankat. Wannan magani an sarrafa shi ne da ingantattun abubuwa marasa illa marasa cutarwa. Za ki matse ki koma tamkar budurwa, sannan yana maganin duk wani infection da ke gaban mace da yake kawo miki matsaloli ta ɓangaren auratayya. Ki yi amfani da wannan matsi mai suna sakurma surutu, sakurma ihu, sakurma kuwa, saka mai gida kyautar dole, duka taken wannan matsi ne. Ba shi da illa, kin gan shi nan. Matsi ne na musamman da aka sarrafa shi domin maganin matsalolin da mata suke fuskanta ta ɓangaren aurensu. Akwai wanda mazajen suke wulaƙanta su saboda ba sa samun gamsuwa da su. To wannan shi ne kankat. Ki yi amfani da wannan sirrin.
Sannan kuma akwai matan da suke complain akan cewa su ba sa feeling, wato sha'awarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Ki yi amfani da wannan matsin. Shi yasa shi wannan matsi ba a amfani da shi sai an tabbatar da cewa oga yana kusa, wato za a shiga harka, saboda shi matsi ne na musamman uwar gida. Ki gwada. Ga masu buƙatar wannan matsin za ku iya tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Don Allah, kamar yadda na saba sanar da ku cewa idan kin san ba siya zaki ba, don Allah kada ki ɓata min lokaci, kuma kar ki ɓata wa kanki lokaci. Sannan kuma ni magunguna na a wajena ake siyan sa direct, ba na kai magani na kasuwa. Idan kina buƙatar magani na, ki kira ta wannan number da na gaya miki, ko kuma a'a ki min text, insha Allahu zan miki.